Wul uquba, da gurare na azabtarwa, ka kauli ta'ala, kamar faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa kam ahlakna min alqurun, wa kam ahlakna min alqurun, wa kam ahlakna min alqurun. Allah halakar da su yayi, shi yasa ya ce wa kam ahlakna min alqurun, ai ahlaknahum bil azab. Qurtubi ya ce ai ahlakna, Allah madaukakin sarki ai ya ce faɗa cewa ai ahlaknahum bil azab, wato ma'anar wa kam ahlakna min alqurun ai ahlaknahum bil azab, ai mun halakar da su bil azab, ta hanyar azabta, ta hanyar azabtarwa. Saboda haka fa huwa mautun, ita kalmar alhalaku kalma ce wacce take ba da ma'ana ta mutuwa, amma ya tabammanu ma'anar uqubati, amma tana kunshe da ma'ana ta uquba, azabtarwa. Shi yasa nake ta ba da misali cewa yanzu shi Jafaru sai dai a ce ya halaka, ba za a ce ya mutu ba, ba za a ce ya yi wafati ba, shi halaka yi, saboda shi ta hanyar uquba ya mutu, ta hanyar alburusai ya mutu. Saboda haka shi za a iya cewa ya halaka, amma ba za a ce Malam Bamba ya halaka ba, saboda mutuwarsu ba iri ɗaya ba ce ba. An gane? To kuma haka malamai suka faɗa, mautun alhalaku mautun ya tabammanu ma'anar uqubati. Alhalaku, ma'anar halaku mutuwa, amma wacce take kunshe da ma'ana ta uquba aw su'ul aqiba, ko kuma mummunan ƙarshe, ko kuma mummunan ƙarshe. Anan ake amfani da kalmar alhalaku, a nan ake amfani da kalmar alhalaku. Saboda haka maganar da halaku, wato maganar da halaka da alwafatu da almautu duk ɗaya ne. Wallahi ra'asu zanadiqa ba ɗaya ba ne ba. Halakakke wanda kake neman yan uwan da sai kun halaka tare, wallahi ba haka ba ne ba. Suna da bambancin ma'ana, kawai dai suna haɗuwa a ma'anar rai ya fita ga baki ɗayansu, amma kuma kowace akwai inda ake amfani da ita. Wannan kuma shine ƙa'ida ta malamai, shine ƙa'ida ta malamai. Ko dai mutum ya je ya karanta fiqhul lugha da kansa, yadda zai gane a nan ya kamata ya amfani da wannan kalmar, a nan ya kamata ya amfani da wannan kalmar, a nan ya kamata ya amfani da wannan kalmar, ko kuma a ya je wajen malamai su koya masa kai tsaye yadda ko wacce kalma in ya zo zai ajiye ta a gurbinta. Amma dai magana ta za ka iya cewa manzon Allah ya halaka, wallahi ba za ka iya cewa ba. In kuma ka ce to kai ɗin za ka halaka wallahi. In ka ce Allah kai sai ka halaka. Allah maɗaukacin sarki ya tsare mu. Saboda haka ƴan uwa, wannan shine amsa da muke baiwa wannan ra'asu zanadika ɗin da yake cewa za a iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halaka. Duk da dai shi yanzu duk kalmar da za mu ji daga bakin shi ba ta ba mu mamaki ba. Duk kalmar da za mu ji daga bakin ra'asu zanadika wallahi ba za ta ba mu mamaki ba. Tun da dai in dai har za a sami wani mai ƙarfin rai ya ce ya siffanta haihuwar manzon Allah da aka ce an yi da kwalli, ya siffanta wannan da tumaki, sannan a ce ya kawo dalili kuma ya ɗauko siffar ragon da manzon Allah ya yi layya da shi, allazi ya ɗa'u fi sawadin wa yabruku fi sawadi wa yanzuru fi sawadin, ya kafa wannan, ya kafa hujja da wannan a wajen wai ya ce ko ƴaƴan tumaki ma ana haifa su da kwalli. Duk wanda zai wannan ai ba za ka yi mamakin komai ka ji daga bakinsa ba kuma wallahi. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ƴan uwa, wannan shine amsa ta wannan kilif da muka saka na ra'su zanadika, kuma insha Allah muna sa ran Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da ƴan uwa ta dalilin wannan saƙo da muka aika. To ƴan uwa, bayan wannan amsa da muka bayar, sai kuma ɓangaren mangara. Dole za mu yi mangara, za mu yi ƙwanya ko me ma ɗaya kalmar ta masussuka ne bayan mangara. Da mangara ne yake cewa da tankaɗa ko yawwa da ƙwanya. Wani abu ne ya bani Mamaki kuma ya bani sha'awa. A rediyo ɗazu sai nake jin wani shiri na ba a rediyo ba kai, a YouTube. Sai nake jin da yake ina bibiyar Yakubu Musa Fage, yanayin shirin shi yana burge ni, ina bibiya. To ya yi shiri akan wannan zama da aka yi da Ra'asu Zanadika. To sai yake tambaye shi, sai na ji Ra'asu Zanadika da kanshi yana faɗar cewa ya gano amfani da ya da kalma ta kaciya yana maganar manzon Allah ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne ba. Ya gano. Tattauna shi da Yakubu nake ji, kuma sai ya faɗi wani abu cewa kuma ya ƙara tabbatarwa da cewa garin Kano garin masoya manzon Allah ne, domin ya cancanta a yi hakan, ya cancanta in an ji abin da ba a yarda da shi ba game da manzon Allah a nuna ina ba zai yiwu ba. Shi kai shi ya ce ya tabbatar, ya ƙara tabbatarwa cewa garin Kano garin masoya manzon Allah ne, ya tabbatar da wannan. To iya wannan shaidar muna gode Allah da muka samu wannan shaidar daga bakin Rasu Zanadika, domin wal haqu ma shahidat bihil a'da'u, gaskiya ita ce abin da maƙiyin kama ya tabbatar da wannan abin gaskiya ne. Don wallahi duk wanda ya samu aka yi mai shaida ta cewa yana son Allah, aka yi mai shaida ta yana son manzon Allah, wallahi wannan shaida sai ta yi mai amfani a wajen Allah. Saboda ya zo a cikin tarihi cewa an taɓa samun wani daga cikin sabon manzon Allah wanda aka jarrabe shi da shan giya, ya sha giya, aka yi mai haddi, aka ƙara samun shi ya sha giya, aka yi mai haddi, aka ƙara samun shi ya sha giya. Manzon Allah ya ce a je a mai haddi, an je ana mai haddi na uku ko na huɗu, sai sahabbai suke cewa kai dai ka wahalar da manzon Allah, kai dai Allah wadaranka, kai dai kaza, kai dai kaza. Kawai sai wasu suka yi subutar baki suka yi la'ance shi cewa kai dai Allah wadaranka ko Allah ya tsine maka. Sai manzon Allah ya ji wannan, sai ya ce a kai kai ku zo ku zo ku zo ku zo, kar ku taimaki shedan akan dan uwanku mana. Ba ku san shi wannan da ya sha giyar aka zo ana mai haddi har ya yadda cewa shan giyar ba daidai ba ne, kuma ya yadda in ya sha a yi mai hukuncin Allah, a yi mai hukuncin manzon Allah. Ba ku san yana son Allah yana son manzon Allah ba? Ya wanda yake son Allah yake son manzon Allah kuma za ku tsine masa? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan sahabi. To kaga ta tabbata kenan in dai ka samu shaida ta cewa kana son Allah kana son manzon Allah, to kai alfahari da wannan shaidar. To kuma sai ga wannan shaidar ma ta fito daga maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, Ra'asu Zanadika, yayi mana shaida ta cewa tabbas muna son manzon Allah, garin Kano gari ne na masoya manzon Allah, kuma abin da suka yi yayi daidai na bore da suka yi akan abin da shi ma yanzu ya fara cewa ya gano ba daidai ba akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai fa ka sani cewar ba daidai kai ba, cewar ba daidai kai ba bai fa kuɓutar da kai ba fa, ya bai fa kuɓutar da kai ba. Yanzu muna sauraro shura ta yi rubuta report ta kai wa gwamnati, ita kuma gwamnati ta kai wa kotu. Muna sauraron maganka a ƙofar kudu, ita kuma kotu ka gama mata aikin, tunda da kanka ka fito ka ce ba daidai kai ba, ka riga ka furta kai ma ba daidai kai ba, ka kotu tana da shaida ɗaya, sai kuma ta tuhume ka kana da laifi, ta san yadda za ta yi da kai. Wannan shine abin da muke sauraro. In ko ba a yi haka ba, in ko ba a yi haka ba, to muna faɗa akwai wasu daga cikin 'yan uwa da suka sami irin wannan zamiyar, kuma sufaye su ne suka tsaya tsayin daka sai da aka bayansu, sai da aka bayansu. Aƙalla akwai guda uku wanda kowa ya san su har yanzu suna tsare. To in dai haka ne, in dai ba ya koma kan wannan ba, to muna ba da shawara su ma wayancan a fito da su a kawo su gaban wannan kwamiti, su ma su yi musu nasiha, kowa ya kama gabansa. Wannan kawai shine magana, wannan shine magana kawai. Su ma a musu nasiha, a musu fada, su ma a ce su fito su faɗi ba daidai suka yi ba, kowa ya kama gabansa kawai. Saboda irin yadda aka yi wancan haka shi ma wannan yayi. Saboda haka babu maganar waye babu da haƙuri a wuce wannan, a wuce wajen, babu wannan maganar, babu wannan maganar.
Saboda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wani kullum ba shi da aiki sai zagin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ya ce, wai waye zai hutar da ni daga sharrin wannan mutumin? Khalid bin Walid ya ce, ni ne ya Rasulullah. Ya ce, aje a hutar da ni daga sharrinsa. Khalid bin Walid kawai ya je ya fille mai wuya aka wuce wajen. Ya je kashe shi kawai aka wuce wajen. Saboda haka tun a zamanin manzon Allah an sami irin su za su zanadika, kashe su aka yi aka huta. Shine abin da muke sauraro mu gani a nan gaba. Yawwa. To ‘yan uwa, bayan wannan muna da kuma ‘yan wasu ‘yan saƙonni. Muna da ‘yan wasu saƙonni wanda nake so in faɗakar da wa'inda suke nufin su faɗaka. Wanda kuma ba shi da nufin ya faɗaka, babu yadda za ka yi da shi, lokaci ne ka ƙyale shi ta abin da ya ga dama. Yana cikin abin da ya ga dama zai ga abin da bai ga dama ba shi ma. Yawwa, saboda yadda yake da damar danna waya, yadda yake da damar ya posting, yadda yake da damar ya faɗa abin da yake so, haka kowa yake da wannan damar, haka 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 ƙasar mu take. Sai dai ba mu sani ba nan gaba ko za a sami canji, a samu gyararraki, amma dai yanzu ana wani situation wanda kowa ya faɗi abin da ya ga dama, ko na gaske ko na rashin gaskiya. To akwai wasu zantuttuka da nake gani na ra'asu zanadika akan malamin su Jafaru, cewa wai sun yi makaranta da malam namu, sun yi makaranta da mahaifinmu, wato sakandiri, wai makarantar su ɗaya, shi ya sa ma wai tun a makarantar wai in aka yi jarrabawa shi yana ci, shi kuma baya ci, shi ne ya tsane shi, shi ne ya ƙulla masa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wannan zancen. Ba su yi makaranta ɗaya ba da farko kenan. Malam SAS yayi. Malam SAS yayi. Suna ko dai yana gaba da su Malam Umar Sani Fagge, ko kuma su Malam Umar Sani Fagge suna gaba da shi. Aji ɗaya ne bambancin su, ko dai shi ne a gaba su suna baya, ko kuma su ne a gaba shi yana baya. SAS yayi, ya yi graduation, wato ya yi kandi daga SAS 1982 ya fita daga SAS. Shi SAS yayi. Shi kuma Jafaru halakakke. Jafaru halakakke, muna da hujjan mu ta cewa halakakke saboda mun faɗi kalmar halaka me take nufi. Jafaru halakakke, shi kuma gwale kamar yadda shi ra'asu zanadika yake faɗa. Ba mu da tabbaci hakan ne nan ɗin ya ko ba nan ɗin ya ba, ba mu da tabbas, amma ra'asu zanadika dai haka ya faɗa. To tunda haka ya faɗa mun yadda, tunda yana faɗar yana da alaka da shi malamin sa ne. In gaskiya ya shi kenan, in ma ƙarya ya mai shi ya jiyo. Ya ce gwale. Shi ko malam SAS yayi kuma ya fita sun yi kandi, wato ya fita daga SAS 1982. A je a duba rijistocin ajin wannan shekaran a gani, in ba a samu sunansa ba a zo don girman Allah a gaya duniya a ce ƙarya muka faɗa. Don girman Allah taimaka a samu wani mai kwakwar don Allah ya je wannan binciken. Saboda haka ba makarantar su ɗaya ba, wannan abin da ya faɗa saboda ya ƙara wa zancensa ne gishiri da magi, ya ƙirƙiri wannan abin ya faɗa, amma wallahi tallahi babu wannan zancen, babu shi. Ya faɗi abinsa ne molan kace kamar yadda yake yawan faɗa molan kato molan kai yayi, wallahi babu wannan zancen, ba a yi shi ba, babu shi, babu dalilinsa, babu wannan zancen. Da dai cewa ye tun shekaru da dama da suka wuce an yi gwagwarmaya, an yi ɗauki ba daɗi tsakanin Jafaru da su malam, sai mu ce masa eh, sai mu ce masa eh. Kuma ba iya Jafaru ba, ba iya Jafaru ba, a shekaru 30 zuwa shekaru 35 zuwa shekaru 40 da suka wuce a garin Kano, a garin Kano, a ƙwaryar Kano da wajen Kano, babu wani wanda ya zo da wata fahimta wacce ta saɓa wa fahimtar da mutane suke kanta ta arziki, kuma Yake amfani da ma'ana, yake amfani da uslubin kafirta mutane wanda malami yaƙe shi ba. Babu wannan, ba a yi wannan ba daga shekara 40 zuwa yau, ba a yi wannan ba. In kuma akwai wani wanda ya ɓulla da irin wannan fahimtar, ko ta Shi'a ko ta Izala, a shekara 40 a garin Kano wanda malam bai yaƙe shi ba, a kawo mana. Babu. Mu muna da tarihin abubuwa. Ku je ku binciki tarihin gwamnan Shi'a na farko a Kano, ɗan mai koko, ku ji yadda suka yi karafkiya da malam. Ku je ku bibi tarihi. Mu mun san yadda aka yi, mun san yadda aka yi lokacin da mafi yawanci malaman naku, ku zanadika, kai ra'asu zanadika da ƴan mabiyanka zindiƙai, lokacin da Shi'a ta fito, lokacin da Zakzaki ya fito da wato da akuya da fatar, da wato da kura da fatar akuya, lokacin da ya fito wanda ba kowa ne ya gane shi ba, mafi yawanci malaman ku na yanzu, kura su zanadika, duk sun yi Shi'a, wanda tun a wannan lokacin malam yake faɗakar da su wannan da'awar ba ta daidai ba ce ba. To ga kari na ya ce na iya ba da misali ma, su Daura da sun yi ta da sauransu da sauransu. Misalin ɗaya ya isa, ba sai an matsa ba. Wanda in wani ya matsa sai mu zo mu barje sunaye. Duk sun yi Shi'a lokacin da Zakzaki ya fito, lokacin saboda ba su da wayayyun malamai irin wanda namu iyayen suke da su, ba su da ganewa, ba su da iyayen da suka kama hannunsu tun suna yan muri-muri suka nuna musu gabas da yamma, kudu da arewa, da zahiri da baɗini, ba su da shi. Lokacin da Shi'a ta fito, duk malaman kusa da suka yi Shi'a, saboda babu mai jan hannunsu ya nuna musu hanyar gaskiya, ba su gane ba. Tun a wannan lokacin malam yake musu wa'adi cewa ku fa bari layin nan fa ba mai bullewa ba ne ba. Suke cewa da shi bai gane ba ne, sabuwar da'awa ta fito, hasada yake yi. Ba yanzu aka fara cewa yana hasada ba, ba yanzu aka fara ba, ba yanzu aka fara ba. Sai gashi a hankali a hankali a hankali a hankali abin da yake ta faɗa, sai gashi duk sai da ya bayyana, kuma duk sai da suka gane masu rabo daga cikinsu duk suka fita daga cikin Shi'a. To a wannan lokacin babu mai yaƙi da Shi'a a garin Kano irin malam. To ana cikin wannan su Jafaru suka bullo da ra'ayi kuma zazzafa irin na ra'asul zanadikan yanzu, da irin wannan ra'ayin suka bullo kafirta duk wanda baya kan ra'ayinsu. To yana gaba-gaba, malam yana gaba-gaba a cikin wanda suka yaƙe shi a wannan zamanin, wa lokacin da duka wanda suke ƙaryar sunan nan yanzu iyayensu ma ba su san lambar da suke bugawa ballantana su. Zan iya ba da misalai, zan iya ba da misalai manya-manyan ƙadiyoyin da suka faru wanda malam ya yaƙi Jafaru a wancan lokacin. Lokacin da Jafaru ya ba da wata fatawa cewa a iya yin alola, alola fa, ya ce a iya yin alola da Coca-Cola, a iya yin alola da lemo, ai duk ruwa ne, ai innal ma'a la yughayyiruhu shay'un. Malam yana daga cikin wanda suka ba shi amsa cewa wannan fahimta ta shi ƙarya ne, babu ita, babu ita. In ban manta ba yadda qadiyya ta faru, Khalifa Ismail lokacin da aka haɗa lecture, malam yayi taron, Khalifa Ismail ya zo. Khalifa Ismail yake faɗan cewa wallahi ba shi da lafiya, ya fi sati bai fito ba daga gida. Wannan laccar ita ce muhimmancinta ce ta sa ya fito, amma da zuwansa ya ji irin jawaban da malam ya yi, wallahi sai ya ji ya warke, kuma hankalinsu ya kwanta cewa ko ba sa nan akwai wanda za su riƙe wannan kambun. An yi haka, a je a binkita rasu zanadika, ka je ka binkita, an yi wannan. Sannan bayan wannan akwai lokacin da Jafaru yake kai hari akan abubuwan da ake karantawa a wajen maulidi, kamar yadda yau ɗansa ra'asu zanadika shi ma ya kai wannan harin, yake fassara cewa yau gashi nan yana daga irin abubuwan da suke karantawa a wajen maulidi na kafirci. Shi Jafarun fa Yake cewa wai ga wani baituka da suke faɗa wai da'amad da'atu nasara fi nabiyihimu wa hukum bima shi'ta madahan fihi wa takibi. Sai ya fasara cewa wai da'amad da'atu nasara, kayi da'awa irin wacce nasara suka yi wa annabinsu. Wato kaga kenan mu ma mu cewa annabin mu Allah. Haka Jafaru ya fassara wannan. Malam ne da ya fara fitowa ya ce Jafaru ƙarya kake yi, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi da'amad da'atuhun nasara fi nabiyihim, ka bar da'awa, ka bar faɗan irin abin da nasarawa suka faɗa akan annabinsu, suka ce Allah ne, suka ce ɗan Allah ne, ka bar wannan. Amma in dai ka bar wannan, in dai baka ce wa annabi Allah ba, to duk abin da ka gaya masa na girma ya cancanta. A lokacin malam ne yayi wannan warwarar. In baka sani ba kai ra'asu zanadika, ka je ka bibiyi tarihi. Kaga kenan babu mamaki idan yanzu dan Jafaru ya zo ya ce duk abin da muke karanta a wajen Maulidi molanka ne. Kaga ba mamaki tun daga ubansa ma ga abin da ya faɗa a shekarun baya da suka wuce. Duk da dai shi wannan da ya ga malamai a gabansa ya dawo ya ce ba duka ba ne molanka, akwai wanda ya yarda da su. Kaga ba mamaki kenan jiya ce take maimaituwa a yau. Sannan yana daga zafafan ƙadiyoyi wanda aka tattauna tsakanin Jafaru da Malam. Allah ya ƙara masa lafiya, shi kuma wancan tunda ya halaka dai bayan mai shi kenan kawai dai bayan mun ce komai ba. Amma na daga cikin ƙadiyoyin da suka tattauna, ƙadiyar akwai waliyai su Malam suna akwai waliyai su Jafaru suna babu maganar waliyi, akwai sharifai su Jafaru suna babu maganar sharifai. Wannan ƙadiyyar ma an ya mutsa hazo da yawa a kanta, kuma malam yana gaban gaba akan wanda suka ya mutsa hazo akan wannan ƙadiyyar. Saboda a shekarun baya da suka wuce da yawa daga malamanmu ko ɗaga kai ba sa iya yi, ko ɗaga kai ba sa iya yi lokacin da wa'annan abubuwan suka fito. Kawai dai kowa yana zauren shi yana ci gaba da karatu. To kaɗan ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zakkar da su tun a wancan lokacin suka fara yaƙar wannan abu. Shi yasa ai jiya a karatunmu nake faɗar yanzu 'yan shekarun da suka wuce a gama artabu da su Jafaru babu waliyai, kuma yau wani shaiɗanin ya zo ya ce mana Jafaru waliyi ne. Ta yaya haka za ta yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka wa'annan suna cikin manya-manyan ƙadiyoyi da suka faru a wa'annan shekarun da suka wuce. Shi yasa a wannan shekarun a Tijjaniya babu wanda Jafaru ya tsana irin malam, saboda shi ne da zaran yayi ba daidai ba zai fito ya ce masa ba daidai ba, zai fito ya ce masa ba daidai ba, duk abin da za a yi sai dai a yi. Zai fito ya gaya masa ba daidai ba, kuma ya gaya masa a karance ba da kawai maganar da ka ba. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, duk wanda ya samu ya san za mu karatu littafi muke buɗa, ba kawai da ka muke karanta abin da muka ga dama ba. To tun a wancan lokaci shi yasa Jafaru baya son malam, saboda shi in ya gani baya iya shiru sai ya gaya masa ba daidai ba ne ba. Hatta riƙa aka dinga yi, su malam su yi, su Jafaru su yi, su malam su yi su yi martani, su Jafaru su yi su yi martani, su malam su yi su yi martani, su Jafaru su yi su yi martani. Akwai wani taro da aka yi da malam ya yi wani martani, Jafarin hakkiran shi ya yi a waya cewa malam ai abun bai kai haka ba, ai abun bai kai haka ba malam, ya za a dinga irin wannan, ai haƙuri da Allah, ai abun bai kai haka ba. Muna da wannan tarihin a gaban su malam Zainu aka yi na nan fage kafin a buɗe wannan masallacin na Turayen na shi wannan rasu zanadika ɗin. A gaban su aka yi, Jafaru ya kirawo shi cewa dan Allah malam ya za a yi haka, ai abin bai kai haka ba, nauyin abin bai kai haka ba. To shi yasa Jafaru har ya mutu baya son malam shi ma. To akan me malam zai so shi? Akan me zai so shi? Gwagwarmaya ba ta yau bace ba. Kai dan yanzu da kake gani yanzu aka fara, ba yanzu aka fara ba. Ra'asu zanadika tun kafin a haifi uwarka ake yi. Ba masala yanzu bace ba, ba wai masala bace ta wai sun yi makaranta, ba wannan bace ba. Sun fito ne da zafi suna kafirta iyayenmu da malamanmu a wannan zamanin. Malam yana cikin wanda suka ce ba zai yiwu ba, ba su yadda ba, suke karewa kuma da dalilai da hujjoji. Kuma a wannan lokacin mas'ala ake ta karatu, su yi musu raddi. Akwai kasa-kasan duk suna nan.
Ba kawai molanka ake ta yi ba a wancan zamanin, ba zan tuttuka aka ta yi ba a wancan zamanin. Da a ce akwai social media a wancan zamanin, to zuwa yanzu babu wanda karatun shi kan social media irin na malam, wallahi wallahi. Saboda haka kun ji dalilin wa'inda gaskiya kuke nema, wa'innan su ne dalilai. Ga sanan na baku misalin kaɗan daga cikin ƙadiyoyin da aka dinga tattaunawa a wannan lokaci. Wannan shine. To ƴan uwa, bayan wannan to kuma akwai wata 'yan mangara da muka so mu yi, ban sani ba ko lokaci zai ba mu dama. Eh, amma ita ai kawai ba wani ko martani ba ne ko raddi, a'a, shi kawai ɗan nishaɗi za mu yi, kawai ɗan nishaɗi za mu yi, eh, ɗan nishaɗi kawai za mu yi. Mu ji irin girman da ɗan Taimiyya yake da shi daga bakin ɗan sa mana mu ji.
Ibn Taymiyyah kana abyada, fari ne, sannan a'yana, yana da manyan idanu.
Siffofin na ɗan Taimiyya.
Yana da manyan idanu. Ci aswadar ra'si wal lihyati qalil shi.
A'a.
Ba ya da furfura sosai. Duk shekarunsa bai furfura a kansa ba, bai furfura da yawa a gemunsa ba. Ci sharuhu ila shahmati udhnai, yana da gashi wanda ya zo har zuwa kan abin ɗin bayan kunnensa, ya rufe masa bayan kunnensa. Ka anna ainihi lisanani natiqan, yana kallon ka idanuwansa kamar su ma harshe ne da suke da yake magana. Wato irin mutanen ne da in suna kallon ka ba a yi sa'a ba sai jikinka kama rawa.
A'a, shi ɗan Taimiyya.
Ba su ce komai ba, amma ji suke gani kake kamar wani faɗa-faɗa suke maka ko wani saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan kwarjini. Kawo mutum gabansa tun bai ce ko ba, ka ji mutum yana bari, yana bari. Sai kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, ba abin da zan maka.
To ƴan uwa, wani ɗan taɓa kalashe ne rami, ba mamaki wani lokacin mu ware wata ƴan awa ɗaya mu yi mangara yadda ya kamata. Siffofi ne a Sani Rijiyar Lemo yake kawowa irin na ɗan Taimiyya. Ɗan maimaita mun saboda ban riƙe ba. Na farko ya ce
Ibn Taymiyyah kana abyada, fari ne, sannan a'yana, yana da manyan idanu, yana da manyan idanu. Ci aswadar ra'si wal lihyati qalil shi, ba ya da furfura sosai. Duk shekarunsa bai furfura a kansa ba, bai furfura da yawa a gemunsa ba. Ci sharuhu ila shahmati udhnai, yana da gashi wanda ya zo har zuwa kan abin ɗin bayan kunnensa, ya rufe masa bayan kunnensa. Ka anna ainihi lisanani natiqan, yana kallon ka idanuwansa kamar su ma harshe ne da suke da yake magana. Wato irin mutanen ne da in suna kallon ka ba a yi sa'a ba sai jikinka kama rawa, duk ka kama ka rikici. Ba su ce komai ba, amma ji suke gani kake kamar wani faɗa-faɗa suke maka ko wani saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan kwarjini. Kawo gabansa tun bai ce
To kashe. Ƴan uwa, wani ɗan taɓa kalashe ne muka ɗan yi akan
kwantar da hankalinka.
Wani ɗan taɓa kalashe ne muka ɗan yi akan abubuwan da mu in muna karanta irin wa'innan abubuwa akan manzon Allah kawai muke yi. Akan manzon Allah muke yi. Shine idan muna karanta shi a wajen maulidi, za ka ji ana faɗa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai gadakatan idanuwa, mai yalwar ƙirji, mai yalayalan gashi, mai wushirya mai kyau, farinsa ba tas ba, fari ne mai ratsa-ratsin ja, haka daki-daki iyayenmu da malamanmu suke siffanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen maulidi. Aka samu ra'asu zanadika ya ce duk wannan abun maulakaci, duk zancen banza ne, babu wata ruwaya da ta tabbatar da wannan. Yau kuma cikin ikon Allah, kai jama'a zindikai akwai ban mamaki lamarinsu. Sai gashi kuma wai yau kuma wai ɗan Taimiyya ake zuba wa irin wannan siffofin wanda mu ba mu saba jin su ba sai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fari ne tas, Fari ne tas. To aikin banza, aikin wofi, fari a gaya balbela, fari a gaya wa balbela. ‘Yan makarantar zamani, fari a gaya wa alli. In dai mas'ala take, in dai mas'ala ake ta fari, a gaya wa cak, a gaya wa alli, a gaya wa toka, a gaya wa farar ƙasa. Aikin banza, aikin wofi. Ana in a gaban manzon Allah ake magana ku kushe, ka zo kana wani koda mana Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya banza, Ibn Taymiyya wofi. Sannan bayan fari ne haka yake mai gada-gadan idanuwa. To idanuwa, to mujiya ma gada-gadan idanuwa ne da ita. Mujiya ma idan ta gada-gada ne. In dai ido ne ai ba a gayawa mujiya ba, kuma in dai ido girma ne, manyan idanuwa girma ne, to mujiya ma da idanuwa Allah gada-gada Allah yake halittata. To me dan yana da gada-gadan idanuwa? Ibn Taymiyan banza, Ibn Taymiyan gobi, dan zaka zo kana gaya mana wani yana da gada-gadan idanuwa. An kaji kana gaya mana mai gada-gadan idanuwa, mun tsaya muna sauraron ka mun rude. Manzon Allah kake gaya, manzon Allah kake gayawa, shi ne za mu tsaya mu saurare ka mai gada-gadan idanuwa. Amma an faɗa akan manzon Allah ku ce maula kace, kuma ka zo kana gaya mana Ibn Taymiya wai yana da gada-gadan idanuwa. Uwar gada-gadan idanuwa ne da shi, uwar gada-gadan idanuwa ne da shi, muka ce maka uwar gada-gadan idanuwa ne da shi. Ibn Taymiyan banza, Ibn Taymiyan wofi. In manzon Allah yake gaya ku kushe, ka zo kana gaya mana wani Ibn Taymiya goro, abinda a goro ma ya mutu, ko da ba ko aure ne ba, goro ne ba, goro ne ba. Addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko kuma kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata, shi fa bai karɓi wannan kiran ba. Mamar ragiba sunnati, wanda ya ce babu ruwan shi da sunnata fa laysa minni, babu ruwa da shi, shi fa bai ma fa karɓi sunnar Manzon Allah ta aure ba. Wanda inda za mu Musa masa irin fasarar da kuke mana akan abubuwa, sai mu ce ba babu ruwansa da manzon Allah, babu ruwan shi da shi, tunda bai karɓi sunnarsa ba, kuma ya ce fa man ragiba sunnati fa laysa minni. Ana magana, an yi magana manzon Allah ku kushe, ka zo kana mana wani zancen wani Ibn Taymiya, Ibn Taymiyan banza, Ibn Taymiyan wafi. Ha ha, ni ɗin nan na fi shi daraja fa, tunda ni ina da aure, ni fa ina da aure, kuma har da ƴaƴana, kuma alhamdulillah Allah madaukakin sarki ya mun baiwa, ni ya saka ni daga ɓangarorin guda biyu. Ya ce ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukurana wa inasa. Ni dai ina da su, ni dai ina da su. Sannan ina da wanda na binne ma, shi ma in ka binne da shi ma akwai wani zancen daban. Ni dai ina da wannan. Dan Taymiya duk ba shi da wannan, kuma ka zo kana gaya mana wani darajar shi. Ibn Taymiyan banza, Ibn Taymiyan wabi, yana da gashi. In ya saka ka ido a gaba yana kallon ka kamar muzuru kenan, zazzare wa mutane ido yake kenan. In ya saka ka a gaba yana kallon ka wai kamar idan nashi ma magana yake maka, saboda sai ka zata faɗa yake maka. Ba shi da hali kenan, ba shi da hali. To wannan ƴan uwa taɓa kalashe ne, tun da irin wa'annan abubuwan muke gaya manzon Allah, aka ce mana duk molan kace, kuma gashi ana gaya wa wani banza, wani Ibn Taymiya. To kaga akan shi yafi cancanta mu ce molan kace kenan. Wannan taɓa kalashe ne, za mu haɗu a wani jikon insha Allah. Ƴan uwa, da dai ban masu zaman ya kai haka ba, to amma gashi ya ɗan yi tsawo shi ma. Anan za mu dakata insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa mu a wata halakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.